Wai! Nuhu ɗan Hausa da ni da mai ilantar.
Kira muke yi.
Magana muke yi da a daina fyaɗe.
Nuhu ɗan Hausa ne ga mai lantarki, kira muke mutane da daina bare.
Nuhu ɗan Hausa ne ga mai lantarki, kira muke yi da a daina fyaɗe. Jama'ar duniya tambaya nake yi, menene ke sa mutane ke ta fyaɗe? Kaga mutum da girmansa ya sami yarinya ita zai yi fyaɗe. ‘Yar shekara 2 ko ‘yar shekara 4 ko ‘yar shekara 7 ana yi wa fyaɗe. Ni dai ga kirana ya zuwa ga gwamnati, wanda duk aka kama yana ɓata yara, a tsananta doka, zazzafan hukunci, kar a masa sauƙi.
Nuhu ɗan Hausa ne ga mai lantarki, kira muke mutane da daina bare. Ke duniya ina zaki yau da mu ne, gashi babu daɗi, tausayi yayi karanci. Jama'a mu duba, ku duba malam ga cikar kamala, ku duba malam ga cika na zati, halin kamalan shi ne za ka gyara, kan idan ka duba jalla na ganin ka, ka samu yarinya ka yi mata fyaɗe.
Nuhu ɗan Hausa ne ga mai lantarki, kira muke yi da a daina fyaɗe. Jama'a kira nake a kula da tarbiyya, musamman ga ƙanƙanan yara kan su girma, musamman ga mata, yare-yare mata, kula ina take zuwa, ina ne ta dawo. Yau ka duba duniya, faɗe yana yawa, musamman ga ƙanƙanan mata ‘yan uwana. Nuhu ɗan Hausa ne makaɗi na zamani, ne kiran iyaye a kula da ‘ya'ya.
Nuhu ɗan Hausa ne ga mai lantarki, kira muke mutane da daina bare.
Mai Lantarki Sound Studio.
Nuhu ɗan Hausa ne ga mai lantarki, kira muke yi da a daina fyaɗe.
Shawara iyayenmu mu kula da yaran nan kafin su girma, yara masu talla ko da sun yi faɗakar a saka su nema. Wani za ka gan shi matsalar gidan shi yara ne yake ta fama. Malam sai ka gyara, biyan nan Allah ya baka sai ka kula ta girma. Mai lantarki na ke kira jama'a gare ku, rayuwar ka ta riga ta canja mu duba, da mun kula da tarbiyyar yara su girma.
Nuhu ɗan Hausa ne ga mai lantarki, kira muke yi da a daina fyaɗe. Malam da girmanka a gida da ƙannanka, watakila da ‘ya'yanka, kai ma ka jin kunya yau a ga kayi fyaɗe. Yarinyar da kayiwa rayuwarta ka ɓata, sunanta ka ɓata, ka cuci iyayenta, ƙanne da yayyanta, duk danginta ka cuta. Ka yi tunaninka da za a yi wa ‘yar ‘yarka, mutuncinta an ɓata, ya zaka ji